Zuwa.
Fikira na gefen ki na zo na sarara, ko a ɗan aiki ɗauke ni na kore kura. Ni fa ba komai kanki ko da an min kyara. Ni kawai sanki nake dan zuciya ta harbu, da a ce zaki shagwaba ni zan miki bambu.
Hamisu Breaker da kuma Nura M Inuwa. Waye gwaninka, sannan waye fi burge ka a wannan shekara ta 2022? Hamisu Breaker da kuma Nura M Inuwa fasahan mawaƙa ne wanda ana matuƙar ji da su a nan arewacin Najeriya. Duba da ganin cewa suna sakin waƙoƙi masu daɗi gami da ma'ana, wanda in ba ku manta ba za mu iya cewa to Nura M Inuwa ya riga Hamisu Breaker fara waƙa, domin za mu iya cewa Nura M Inuwa ya matuƙar ba da gudunmawa wajen ganin cewa an kafa masana'antar Kannywood. Haka zalika shi ma daga baya wato Hamisu Breaker ya shigo masana'antar Kannywood da ƙafan dama, wanda a yanzu haka shi ma ana ji da shi a masana'antar Kannywood kuma ana yabawa da kalan waƙoƙin da yake. Lalle lalle mutane suna jinjinawa Hamisu Breaker da kuma Nura M Inuwa da kalan waƙoƙin da suke saka musu a koda yaushe. Domin a yanzu haka a nan arewacin Najeriya, in dai har kana neman mawaƙan da suka matuƙar iya waƙoƙi a nan arewacin Najeriya, to in dai har ka samu Hamisu Breaker da kuma fasihi sannan haziƙin mawaƙi Nura M Inuwa, to na tabbata da cewa ka zo wajen, domin wato mawaƙan sun ƙware sosai wajen iya wato tsara waƙar soyayya da kuma rera waƙar soyayya a nan arewacin Najeriya ba kamar sauran mawaƙan ba. Domin a yanzu haka za mu iya cewa wannan guda biyun su ne wato suke matuƙar gudu a nan arewacin Najeriya kuma ana ji da su, sannan mutane suna matuƙar yabawa da waƙoƙinsu. Haka zalika lunguna da saƙo an san su, babu wajen da zaka je ka faɗi wato sunan ɗaya daga cikin wayannan fasahan mawaƙa a nuna maka cewa ba a san shi ba, wato Hamisu Breaker da kuma Nura M Inuwa. Dukkan su waƙoƙi suke, wato waƙoƙin da suka shafi waƙoƙin soyayya a taƙaice dai, wato waƙoƙin Hausa nanaye, wanda kuma yanzu haka waƙoƙin Hausa nanaye sun fi trending a nan arewacin Najeriya, domin an fi ji da su kuma ana matuƙar yaba su a nan arewacin Najeriya. In dai Hamisu Breaker ya saki sabuwar waƙa, na tabbata da cewa sai ta yi trending a kafafen sada zumunta. Haka zalika shi ma wato in dai Nura M Inuwa ya saki sabuwar waƙa, sai ta yi trending a nan wato arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Wanda a yanzu haka waƙoƙin da suka saki, na tabbata da cewa su ma karan kansu ba san iya adadin wato wayannan waƙoƙi nasu da suka saki ba a rayuwarsu. Domin za mu iya cewa ma wasu daga cikin waƙoƙinsu sun manta, domin wato Hamisu Breaker ya saki waƙoƙi kala daban-daban a rayuwarsa, sannan shi ma Nura M Inuwa ya saki waƙoƙi kala daban-daban a rayuwarsa. Wannan shine yake tabbatar mana da cewa maybe wato wasu daga cikin waƙoƙin nasu ma sun manta. A cikin wannan bidiyo muna so ku gaya mana wanda ya fi iya waƙa tsakanin Nura M Inuwa da kuma Hamisu Breaker, duba da ganin cewa su ne mawaƙa guda biyu wanda ake matuƙar yabawa da kalan waƙoƙin da suke a nan arewacin Najeriya. To, a nan dai muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha mai suna Hausa United, muna roƙon ku da alfarma da kar ku manta ku danna mana wannan alamar nan ta subscribing da kuma alamar nan ta liking, domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Subscribing ɗin da kuke danna mana hakan ne yake ƙara ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku sababbin ayyuka a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa United. Ku dai ku ci gaba da ba mu gudunmawa, mu kuma za mu ci gaba da an muku sababbin bidiyo insha Allah.